Da sauran tashoshinmu na yaɗa al'adun gargajiya, to barkanku da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. Shirin da kan tattauna akan muhimman batutuwa, kuma mukan gayyaci muhimman mutane su yi mana fashin baki kuma su yi mana sharhi. Kamar yadda kuke gani dai, muna cikin garin Sokoto kuma muna tare da Alhaji Hali Custom, wanda ba bako ba ne a cikin wannan tashoshi namu. Kuma ya yo gayyata ne takanas ta Kano don tattaunawa akan wani abu da yake ganin yana da abin da zai tofa albarkacin baki ne da shawarwari. In ma lokaci ya bada, ƙila har da ƙalubale. Alhaji Hali Custom, muna yi maka barka da zuwa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Duk lokacin da ka aika in zo, Alhaji Hali, na san da magana. Wanga karo me kake so ka yi magana, me kake so, wani sako ne kake so ka aika ga ma'abuta kallon dambe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, na gode ma Allah da ya muna arzikin ganin wagga rana mai albarka. Da fatan Allah ka sa wa mun ka fara lahiya mu kare lahiya. Wato dalilin da yasa ni gayyato ka gayyata ta kaina da kaina wagga, wanda yake abubuwa na nika gani kullum suna ƙara lalacewa da komawa baya ga al'adodi na gargajiya waɗanda an ka san Sokoto da Zamfara da Kebbi da su. Kamar dai abin da na hi ba ƙarfi daga cikin waɗanda abubuwa shine harkoki na dambe, wanda mutane wanda ka bibiya mu kuma suna gani mu. To, tun ana dambe da ƙaruwa an bari, an ka komo da kara, an ka bari, an ka komo ana sama 'yan dambe sellotape. Yanzu ƙarshe dai dambe yana son shi koma kokuwa, domin ana so a karɓe dambe ga Hausawa a maishe shi ga Turawa, wanda ya zan babu wata ƙasa ko wata local government ko wata jiha wadda ba su da nasu al'adu waɗanda suke yi. Munan an san mu da al'adun dambe, kokuwa, haka kiɗe-kiɗen 'yan gidan rundawa, kamar irin gidajen mu an yi lalurori ana kiɗe-kiɗen gumba, waɗanda duk al'adodin da an sani na gare mu. Amma yanzu gashi na ga a kwana a tashi, a kwana a tashi, damben ma an amshe, ana so a mai sai ga Turawa. Dambe ya lalace, a ce an buge ɗan dambe, wa in ya faɗi ƙida za a yi, sannan shi tashi, sannan a koma buge shi, sannan a koma ƙidan yawa, sannan shi tashi, sannan a koma buge shi. Mi a fa'ida haka? Ina so in kira ga mutane waɗanda ka faɗa a jiya cikin al'adodi na gargajiya, kamar waɗanda sun ka shahe fanni na dambe, mutane su kula. In waɗannan Turawa suna so su ƙwace duk abin da a al'adodi gare mu na, su maishe su wasu abubuwa waɗanda mu ba mu san su ba.
To, bari in dawo da kai baya kaɗan, Alhaji Hali Custom. Ka yi magana ta misali ana son a ƙwace al'adun gargajiya. Shin ka hito hili ka yi bayani kwata-kwata. Ai yanzu masu ruwa da tsaki cikin harkokin damben gargajiya suna da yawa. Akwai masu sa motoci a yi dambe, akwai masu sa kuɗi, akwai kuma kamfani sukutum wanda ya shigo cikin harkar, wato Dambe Warriors, wanda ake bugawa su ma, na kuma waɗanga da na faɗi kowane nashi tsari daban. Shin cikinsu da wa kake?
To, wannan ɗumin nau duk ya shafi waɗanga mutane. Ya shafi wanda ke ba aza mota, ya shafi wanda ke sa kuɗi. Amma dai ƙarshen ɗumina ina so in gwadi wannan damben Warriors ɗin shi na abban da ra'ayi da shi. Don haka mutanenmu waɗanda ka sa kuɗi da waɗanda ka sa mota a yi dambe bai kamata su yi sakaci har su bari ana iya ƙwace al'adodinmu ba irin haka waɗanda na dambe, a koma ana damben Warriors da su, kuma suna kallo, kuma suna faɗi a jiya. Ina so in ja kunnen su ko in lura su ko aza su ga wata hanya in ba su santa ba to su sani yanzu. In an ka riga an ka ƙwace harkar dambe ta koma haka, su sani fa babu wani abu wanda adda za a koma yi mai ban shawa wanda ke sa a ɗauki yawan al'ummar da ka taruwa wurin kallo ne koma bayan irin dambe, ba a samu, ba za a samu ba. Kokuwa ba a cika gare ta, mutane sun sani. Kiɗe-kiɗen hawa gargajiya ne, sai ɗan hawa. Amma dambe ya kai ko Bayarabe yana shawa, ko Inyamuri yana shawa. Kuma kuna da ƙarfi, kuna da abin duniya, Kuna da ƙungiya mai ƙarfi, kuna faɗi a ji, kuma kuna kallo za a yi haka. Ina so in lura sheku, waɗannan da suka amshi damben nan sai sun amshi dukan kowace irin al'ada ta mu ta gargajiya. Don haka in ma kuna bacci, to ku harka a sake dawowa da martaba ta dambe da darajar dambe. In an ka buge ɗan dambe ya hwaɗi, ya hwaɗi. Ɗan dambe, mai gidan dambe ko ɗan kallon dambe ba shi adda hurumi ko hakki na haɗa dambe ba. Mu ba mu ko san a sa kuɗi a azaba ɗan dambe ba, waɗanda tsadaddun kuɗi in ba da lokaci ba. Amma duk inda aka dambe wanda sa ƙa'ida da al'adu na dambe, ɗan makiɗin dambe shi adda hakki na haɗa 'yan dambe. Duk da wannan ina ganin kure ciki ne, bai kamata mai gidan dambe ba ya ce shi ka aza dambe, shi ka haɗa dambe, kuma wanda shi ka so akai. A'a, ɗan kallo ya sa abin da ya kaso. Makiɗin dambe ya san damben da zai haɗawa shi shi samu kuɗi, ɗan kallo a biya mai buƙata ta yi, kuma mai gidan damben nan gobe yau in mutum 100 sun shiga, gobe mutum 150 za su shiga. Amma an zo ɗan dambe ya taho ya yi tsaye hilin dambe, ni na zo ni a digin dambe na ce ga naira 300,000, duk wanda zai ɗauka shi dambe da wani. Ni kawo damben ga kuma ni in sani ni na ka ɓata abina da kaina. Don haka wannan ba haƙƙin mai gidan dambe ba ne. Kuma bayan kallon waɗanga abubuwan da waɗanga 'yan Warriors ka kallo ana yi, shi yasa har sun ka samu sa'a sun ka kutso sun ka shigo cikinmu, suka son su amshi damben su mai sai kamfani, su mai sai tsadaddun kuɗi, wanda ya zan sai ya zan ɗan dambe ma bai koyi. Don in an biɗe ko gida ya zo sallah ko wata lalura ya zo gida su ana dambe bai yi, don ganin zai yi nan wahala ta ga inda zai je a yi dambe a bashi miliyoyin kuɗi, ba daidai ba ne.
Lalle akwai wani ɗan dambe wanda shi baki da baki ya gaya min wannan, ya ce shi yanzu wallahi ma dambe in ba Warriors ba ba bai wahala da kai ne ma ya ce ya buga dambe, saboda da wahala ta shi kai, yanzu ya ka samun kuɗi. To mu yi magana kan ita wagga magana da shi wannan ɗan dambe ya gaya min. Ba ka ganin akwai ci gaban lamarin nan na 'yan dambe suna samun kuɗi, ana yi ma mutum albashi duk wata kusan 500,000 ga allowance ɗin da aka bashi? Ba ka kallon wannan a matsayin ci gaba ga ita al'adar?
Gaskiya ni ina kallo ne ci baya.
Me yasa?
Abin da ya sake ci baya, duk waɗanda na samu ɗaukaka ga harkoki na dambe tun inda an ka hito, Aminu kakkabance babu wanda ya samu ɗaukaka ta fannin kuɗi. Kowane ya samu ɗaukaka na ta fannin ƙwarewa ko biyan bukatun 'yan kallo, ya zama gwani ga harkar dambe. Kai wani kakkamance diresin ɗine ma akwai wanda in yayo diresin yana ba 'yan kallo shawa. Akwai wanda kirari ne 'yan kallo suke so. Akwai wanda in ya shigo gidan damben ma an kai mai kiɗe-kiɗe irin namu na gargajiya don in ƙara darajar ta gargajiyarmu, kamar irin ɗan sai na yanzu in ya hito wannan kiɗin ɗai ya biya don masoyi ne ko ba a yi dambe ba. To Al'aminu yanzu an jaye babu wanga kiɗin, da a ce ma ɗan sai na raye ko kuma ya kawo yanzu ana harkar dambe, an mai da dambe damben Warriors, babu ko lokacin ya mai kiɗe-kiɗen gaba da shi kirari. To don haka mi wani zai gani na shawa wanda zai tsayawa ya kallo? Babu shi. Ya kamata mutane su sa lura da fahimta. Ni ina faɗa a jiya amma ga YouTube da ina cikin ƙungiyoyi na dambe wanda sun ka shaye Katsina da Kano, gaskiya daga al'ada ta ko ɗabi'a ta sai an yi daga da ni. Kuma zuwa gaba za a harkanto abin da duk na zo ni faɗi cikin ƙungiyar nan, ina da tabbacin da yadda Allah sai ya fa'ida. Domin kullum sun nika a ƙara ma gargajiya daraja, a mutunta gargajiya. Don haka duk wanda zai kutsuwa shi wa gargajiya illa, ni ba ni jituwa da shi. Kuma ni da so na na ma ba ni ko bari a azaba ɗan dambe mota.
Me yasa? Ba ci gaba ba ne na zamani?
Ba ci gaba ba ne.
Me yasa?
To Aminu, bari in sama wata hikima cikin ɗumi. Yanzu an azamin mota da ni da wanga mi suna ne Muhammadu Buhari, an sami mota, an ce in na kashe Aminu na ci mota, ɗan Aminu ya kashe ni ya ci mota. Musamman ma ba shi an kai samu ba, ni kila ni daga lokaci sai a ce duk wanda ya kashe ni ya ci mota. Kuma wanga wanda an ka samu motar ga, ai an san cewa bai iya kashe ni, an ka samu motar nan, ko kuma kila ya zan kila yana iya kashe ni ban sani ba. Baka san don shawa a ci motar ba, suna aikewa ba su haɗa kansu su shirya domin a ci mota, a raba motar nan da waɗanda na azata.
Za a ce to za mu yi dambe da kai wani. Zan nuna kamar ka an kulle ni. Duk ka buga an kai in kita da hannu na sai in kwaɗi. Don haka motar na miliyan 2 take, an kashe ta ina baka 600,000. Zai yadda tun da an riga an kwaɗaita mutane kwaɗai. Don haka ni ina kallon tare da irin wannan abin duk aibi na.
Tsaya hali kwastam, mu koma wajen wasu abubuwa da nake ganin kamar su ya kamata ka yi magana a kansu. Ashe su ba baka ɗauke su kamar matsala ba. Na farko, haɗa misali ɗan Gurmaɗa da ɗan Gurmaɗa su yi dambe. Tsakanin su kila tare suka kwana, wuri guda suka kwana, dambe Warriors sai ta taho ta haɗa su. Ya kake kallon wannan? Yana ƙara ma abin armashi misali, yana ƙara ma damben zahi da fafatawa, ko kuma a'a rage mai daraja shi kai?
Aminu, aini ma da ka faɗi wanga ɗumin sai na ga wani lalaci ya zo bisa lalaci.
Lalaci kuma?
Lalacewa bisa lalacewa.
To dama fa ana damben camuye, ka sani.
To ni ban san ana yi ne ba nan. Don ban taɓa gani ne ba bale in san shi. Da ƙurciya ta har balaga ta har inda na kai yanzu ga sai dai in ga dambe ga talabijin ko ga waya haka irin gidajen dambe. Ni ban san ɗan damben Gurmaɗa ba a zo a haɗa shi da ɗan uwa ne dambe. Aminu, mi a ci gaba? Baka san wata ran Horo ya taɓa hasala ce ya koma Jamus ba? Ka san ni ɗan Jamus nake, amma bai burge ni ba ma, haushi yabban.
Horo ya baka takaici da ya koma Gurmaɗa, da ya koma Jamus daga Gurmaɗa? Ba ra'ayi ne yasa ya koma ba?
Bai sha ba. Wato yan Gurmaɗa abin da an san su tsinciya maɗarmin su guda. Damben nan shi sun ka zo yi, damben nan shi adda daraja gare su, Aminu. Don hakan ga duk da munan da mun ka san su nan, mun san duk da dambe an ka wace tare kaka isko su, tare suka kwana, tare aka zuwa Kwannawa, tare aka zuwa nan Noza Silma. In yawo ya kawo su silma nan tare suka yawon su. Ko haɗa sun kai wasu wasu mutum guda na hukunci. Ruwa na iya cewa ya kashe ta nan, Garba na iya cewa ya kashe ta, musamman ma yan mai gidansu na gaba ɗaya magana, babu wata magana ta yi ta girmanta ta gundumi kenan. To bale Aminu, wai har awaye gari wai kamar an ce wai Altina Raha wai tuɓe idan bi da ruwan Gurmari ni a kishi ciki.
Abu ne wanda kamar da wuya ga wannan lokaci.
Wallahi Aminu, babu kishi.
Ba ka ganin zamani ne ya zo da wanga abubuwa wai?
Aminu, duk wanda zamani ya zo, ba zamani ko ba canza ake yi ba, mutane na ka canza kansu da kansu. Shina zuwa yadda ya sami mutane ya ta yi. Ai yanzu ni ina da tawa aƙida, kuma ai na san shekara 2 da sun kauce ba kamar bana ba yanzu, kuma babu guda da na canza. Ina da mu'amala wadda nake da mutane. Duk wanda nake mu'amala mai kyau da shi, don zamani ya canza bai sa in sake mu'amala da shi. Don haka mutane suna ka ɗauka kansu su sa don wani kwaɗai ko don tunanin samun wani abu, har a waye gari ɗan damben Gurmaɗa ya dambe da ɗan damben Gurmaɗa. Duk da nake ɗan Jamus, Allah ya san na ji ciwo.
Har Jamus yana yi da Jamus, kudu na yi da kudu.
Wai ka san na ji ciwo. Aminu, shawara mai kyau, shugabannin dambe ina horon su, magana ga ta zo ga kunnuwansu, su kira mitin su zamna, su diba ɗumumuwan da ni, su zamna su gyara al'adunsu na gargajiya, dambe su yi daraja, kuma su su yi daraja har su wuce babu su, sai an haɗu lokacin gidan damben wani an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Mai na gani